Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Daga wayan mami, kika sani ko mai muhimmanci ne kiran? To bari na daga kiran. Assalamu alaikum, mami na. Ya faɗa cikin sanyi. Shiru mami te kawai. Mami na, ki yi haƙuri don Allah ki amsa min. Me zan ce maka, Haidar? Ba ka yi mana yaji ba? Yanzu kuma da me ka zo? I'm sorry mami, ki yafe min don Allah. Zan gaya miki dalilin na, na san bata muku a lokacin da kuke da buƙata ta a kusa da ku. Haidar, ina yin aiki ne. Mami, Haidar Hamma ne? Ya ci muryar Ummu. Zai sake magana ya ji mami ta katse kiran. Aka bashi da waya a hannu, baki ya buɗe mami ta yi fushi, kuma Habib ne kaɗai zai shiga masa faɗan nan. Haka ya saka ya kuma kiran wayan Habib, amma still not reachable. Tsaki ya jifa da waya gefe. Mami, me yasa kika kashe? Ba Hamma ba ne? Shi ne. Da biki kashe ba mami. Na kashe ɗin. Shi ba tafiya ya bar ni ba? Ba tafiya ya ba tare da sani na ba? Ya bar mahaifinsa saboda wani dalili ƙarami? Sai ni ce a yi mana sarkin son 'ya'ya kawai. Sai na bashi fuska? Kina ganin ya yi min adalci? Bai kyauta ba mami, ki yi haƙuri. Ki dan sassauta masa kin ji, kin san dai halinsa. Zai iya kuma kashe waya a zo a yi ta neman sa, kin ga bai san ma Hamma Habib ya rasu ba. Muna da buƙatar sa a nan. Mami ta yi shiru bata kuma cewa komai ba game da Haidar. Ki cinye abincin nan tas, ina gama tare za mu tafi da ke can Gombe. Ita kanta dakta tana buƙatar kulawa, ba za ta iya saka miki ido yadda nake so ba. Dan ta kwantar mata da hankali ta ce, to mami, da Allah kar ki fushi da Hamma. Fushinki musiba ne a gare shi. Na ji uwar kini bibi. Murmushi uwanti ta ce, haba mami, ni ɗin? Ke ɗin? Fita ta bayan ta tattare sauran shirgin waje. Ciroro. Jiniya 'yan sanda ce ta dinga karaɗe kunnuwan jama'a ƙauyen Ciroro. Yara ko bin motar suke yi da gudu, suna tsalle suna taɓa motar suna ihun. Ga 'yan sanda, ga 'yan sanda. Suna ƙara shiga jiniyar na ƙara kusantar kunnuwan gidan gandu. Tuni da suma mita da gunguni. Yau kuma wace bara uba ake yi a garin nan? Yau ma 'yan bala ja'un sun shigo ne ko yaya ne? Kabiru ne ya shigo da gudu yana haki ya ce, Iya, ina na ta'ala yake? Wani shege ne ke neman na ta'ala? In ji Mari da ta fito da ɗaurin ƙirji ta ɗaga labulen ɗakin. 'Yan sanda ne suke neman sa, ga suna ma a ƙofar gidan nan. Na ta'ala ya fito da sauri yana saka singileti yana tambayar Kabiru. Suka ce, kai waye ce yake nema na? 'Yan sanda. Iya ta ce, kai wace masifa ka jajibo mana? Iya, babu abin da na shara ake mun. Wani shari za a yi maka? Na fa san halinka shege ne kai. Kai iya yawa ne wannan. Sai ga 'yan sanda sun shigo suna tambayar waye na ta'ala a nan. Kowa ya koma kallon su. Ai na ta'ala na ganin 'yan sandan gaske ne kuma shi ake nema. Sai ya baya zai bi ta katanga. Ɗan sanda ya masa jan kunne. Idan ƙara taku biyu sai na harbe maka ƙafa. Ya faɗa yana gyara zaman bindiga a hannunsa. Na ta'ala bai ji ba ya kuma sa hannu zai ɗafe katanga. Ɗan sanda ya sakar masa kunama a ƙafa ji kake tawo. Tuni ya faɗo ƙasa tim yana ihu da raki. Wayyo Allah, na shiga uku, ina sun harbe ni. Sun harbe ni, a lahira nake ko a duniya? Wayyo, wayyo. Inna ta kan ɗan tana sallami da sababi. Tana zagin ɗan sandan nan tana kwashe masa albarka. Allah ya tsine maka albarka, kai mai baƙar zuciya kamar tufafin jikinka. Azzalumi, mai ɗana yi maka ka harbe shi? Inna, ku ba mu haɗin kai mu tafi da shi. Yana da sa hannu a kisan kai, an kama sauran shi ya saura. Idan kuna son sanin cikakken bayani ku biyo mu Kano. Kano? Mari ta furta da ƙarfi. Dama tuni yaran na ta'ala suna ta koke-koke, sauran matan gidan kuma suna kuskus. Furera ta ce, ai dama da walakin rana tsaka fita ka dawo ka ce ka samu aikin yi, kana ta wadaƙa da kuɗi, kuna ɗaga mana hanci kai da matarka, ashe ma jinin wani bawan Allah ne. Ina ta ɗauki buta ko ta jefa mata, aiko ya same ta akan hanci. Tuni jini ya soma zuba. Saboda na faɗi gaskiya zaki min lahani? Faɗa maka shine ɗanki? Na faɗa maka shine ɗanki. Alƙur'anin Allah yau sai Idi ya sake kin bar mana gidanmu, shegiya mai baƙin jini. Tunda aka kawo ki banda ci da kashi, me kika yi mana? Nace me kika yi mana? To ya ƙarshen ki ya zo. Barira ta yi guda ta ce, ai alhamdulillah. Yau da haihuwar irin su na ta'ala, ai gwara na zauna ban haihun ba. Me a gidan gandun ne in ban na tsiya? Ya sake ni sai me? Na ba kama na ta'ala aka fita da shi. Yayyensa maza suka bi bayan ɗan sandan domin ya musu bayanin caji ofis ɗin a Kano. Kai tsaye ya ce musu ban fai.
Inna ta zauna a tsakar gida tana kuka, aka tafi aka barta daga ita sai Mari. Sai zazzare idanuwa take yi kar sunan ta ya fito a ciki. Bata san Alhaji Habib za a kashe ba, da bata ce ya je ba. Alhaji Habib ya yi mata abubuwan alkhairi da dama. Ta gama yanke cewa guduwa za ta yi garinsu, za ta koma da kuɗin da ya ajiye. Za ta gudu da kama sana'a. Yaran ma uwarsu za ta barwa, ta raina ba za ta iya jigilarsu ba. Manchester. Tun da ya ji muryar Uwani kuwa bai ƙara samun kwanciyar hankali ba. Bacci sai dai ɓarawo, amma ba daidai kansa ba. Ya kira wayan mami ya fi kuɗin a ƙirga, amma bata ɗaga kiransa ba. Ya kira Habib, wayarsa ba ta shiga kwata-kwata. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake, domin Habib baya kashe wayarsa. Hakan ne ya daure ya yanke shawarar kiran baffansa. Ya ji yaya ake ciki a can Najeriya. Lambar Baffa ya sake kira. Baffa na ɗaki yana kallon labarai a lokacin da Haidar ya kira shi. Gan lambar waje saka Baffa ɗaga kiran da sauri, baya son ma wayar ta katse. Haidara jan zaki, kai ne da gaske? Baffa, ni ne. Alhamdulillah. Haidar, kana ina? Me aka yi maka? Me ya faru ka tafi ka bar mu? Baffa, ka yi min afuwa don Allah. Baffa, mami fishi take da ni, ta yi ɗaga wayata. Ta ƙi bani haɗin kai, ka sa baki ta yafe min, ina nan dawowa. Haidar, baka kyauta ba. Baka kyauta ba. Muna murna ka nutsu ka sassaita, ashe da sauran ƙirya a kaba? Ka girma amma har yau baka yi hankali ba. Ba mu ji daɗin hukuncin da ka yanke ba. Haidar, haƙuri ake da rayuwa. Ba komai da kake so kake samu ba a rayuwa. Wani abin ba gabanka ba ne. Ita rayuwar duniyar nan nawa take? Haidar, yanzu yanzu ne sai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani kwana ya ƙare. Wata rana fa kai ma za ka inda wanan ya je. Kai ne kaɗai ɗana namiji. Kai ya kamata ka tallafa mun. Waye zai min idan ba kai ba? Girma ya zo mun. Waɗanda suke kan kasuwancin nan asarar suke mun, ina gani. Ina ci amma haka na daure saboda jini na baya da interest akan harkoki. A'a Baffa, ka yi haƙuri. Kakka ci haka Baffa. Wallahi na yi nadama, na san na yi kuskure Baffa. Amma zan gyara Baffa, ka yi haƙuri Baffa na. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Baffa, ba na samun Habib. Allah sarki. Kaga irin ta nan ai. Habib ya rasu yau wata ɗaya kenan. Mamin kama ba ta dawo daga Kano ba, tana can wurin Ummu ba ta da lafiya. Baffa, wani Habib ɗin ne ya rasu? Kaka ce min Habib ɗina, Habib ɗan uwana. Shi nake nufi, Habib ɗan uwanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muryarsa na rawa yake ambatar kamar inna lillahi. Baffa, Habib ya rasu? Anya kuwa? Mutuwa ɗaya ce Haidar, me rai ai mamaci ne. Rashin lafiya? Ko ɗaya. Tsohon matarsa ce Aisha ta haɗa kai da 'yan daba suka kashe shi har gida. Yanzu haka ma ana ƙoƙarin shigar da ƙara ne, ko na ce an shigar ma. Kashe shi? Maganganun da tsayi, kai ƙoƙarin dawowa gida a yi komai kana nan. Kai ne namiji babba kuma ana buƙatar ka. Idonka a cikin lamarin saboda samar da adalci. Baffa, zan kira ka. Yana kashe waya, zauna waya a ƙasa ya shiru kawai yana kallon waya hannunsa. Habib ya rasu, ya tafi ya bar duniya gaba ɗaya. Me yasa ya taho? Me yasa bai yi tawakkali ba? Me yasa bai jarumta ba? Bai gane da ɗan uwansa ba? Sai a lokacin da ya tuna da ya ga saƙon Habib a mail amma bai duba ba. Tashi da azama ya nufi teburin da kwamfutar tashi take a ajiye. Zauna ya buɗe kwamfutar ya kunna ta. Sai da ta kawo ya soma neman mail ɗin da Habib ya turo masa. Hannunsa karkarwa yake wajen danna shiga wurin sunan Habib ɗin. Ɗan uwana na jini, idan kana karanta wannan wasiƙar, to hakan yana nufin lokaci yayi. Lokaci yayi da na san zai zo, wanda zuciyata ta karɓa cikin shiru. Na jima da sanin cewa ni ba zan daɗe ba. Ina fama da cutar kansar ƙwaƙwalwa, amma na zaɓi in ɓoye hakan. Ban faɗa wa kowa ba, ba ma kai ba. Ba don bana ƙaunar ka ba, amma don bana so in ga damuwa a idanuwanka. Na rubuta maka wannan wasiƙan ne ba da hawaye ba, sai dai da ƙauna mai zurfi da yadda da kai. Don Allah kula da iyalina, ka kasance ginshiƙi a gidana, ka zama haske a cikin duhun da zai biyo bayana, ka zama madogara ga 'ya'yana, kamar yadda ka kasance madogara a rayuwata. Na san ba sai na roƙe ka ba, domin kai mutum ne mai nagarta da tausayi. Amma akwai abin da ya fi muhimmanci da nake roƙonka yau. Matata, wadda nake ƙauna da zuciyata gaba ɗaya, ban taɓa ƙaunar wani kamar yadda na ƙaunace ta ba. Amma zan tafi kuma ba na so ta zauna cikin ƙunci da kaɗaici. Ba na so ta zama gangar jiki mara rai. Saboda haka da zuciya ɗaya da cikakkiyar amana ina roƙonka ka aure ta, ka ba ta kulawa, ka ba ta kariya, ka ba ta farin ciki, ka dawo mata da dariya. Ka zauna da ita ba don na roƙe ka ba, sai dai na san kai ne kaɗai mutumin da zai iya ba ta soyayya da kulawa da za ta rayu da ita. Ka sani, Ba cin amana ba ne, wannan ƙauna ce mai tsarki. Na bar maka amana mafi daraja a gare ni. Kada ka faɗa wa kowa game da cutar da nake fama da ita. Ba na so a tuna da ni da rauni ko tausayi. Ina so a tuna da ni da murmushi da ƙauna. Kada ka bari baƙin ciki ya hana ku rayuwa. Ku ci gaba da rayuwa a madadina. Ku gina farin ciki daga cikin ɓarin da na bari. Kai ne ɗan uwana, jinin jikina, abokina na farko, kuma kai ne wanda nake barin duniya a hannunsa. Ina ƙaunarka fiye da yadda zan iya faɗa. Habib Haidar. Ciwo ne, ciwon ƙwaƙwalwa, ban faɗa wa kowa ba. Wani irin sanyi ne ya ratsa jikinsa, idanuwansa ƙura wa sikirin ɗin kwamfutar ido, kamar yana fatan kalmomin su canza, amma sun tsaya a wurin. Gaskiya ce, mai zafi, mai raɗaɗi, mara dawowa. Ya zube a ƙasa da gwiwoyinsa yana tuna kalmomin da wasiƙar a ƙirjinsa. Tamkar maimaita kalmomin yake yi kamar sun su dawo da shi. Ruwan hawaye fara gangarowa, ba irin wanda ke da sauti ba, sai dai irin wanda ke fitowa daga zurfin zuciya mai nauyi mara iyaka. Me yasa baka faɗa min ba? Ya furta cikin muryar da ba ta da ƙarfi, yana kallon sararin ɗakin. Me yasa ka ɗauki wannan nauyi kai kaɗai? Tambayar da ya yi wa kansa tamkar Habib na wurin. Ya yi kuka ba don mutuwar ba kawai, amma don shiru. Don lokacin da suka rasa, don maganganun da bai furta ba, don rungumar da bai bashi ba. Baƙin ciki ya mamaye shi kamar iskar sanyi. Zuciyarsa na ciwo, ciwon da yake zuwa ne idan ƙauna ta zo da makara. A cikin wannan shirin yana riƙe da kalmomin Habib a ƙirjinsa, ya fahimci abubuwa biyu. Ɗan uwansa ya tafi kuma ya bar masa ƙaunar da kowace bankwana nauyi. Ashe ma ba ciwo ne zai yi ajalinka ba, ashe azzalumai ne za su kashe ka. Ba zan yadda ba, ba kuma zan yafe jininka ba Habib, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Tashi ya ɗauko wayarsa ya shiga ta online neman tikitin jirgi. Bai samu na kusa ba sai nan da kwana 2. Hakan bai masa daɗi ba, amma yana fata ranar ta riske shi da rai da lafiya. Hawayensa ba su daina zuba ba saboda takaicin karanta wasiƙar Habib a ƙwararren lokaci. Da ya sani ya duba a ranar, da ya sani bai taho ba. Abubuwa da dama yake ta saƙawa da ƙullawa. Ummu ce ta faɗo mai, ko a wani hali take ciki, ko tana cin abinci? Tambayoyi dai birjik, amma babu mai bashi amsar su. Sashen bincike na kisan kai. ASP Anwar shine mai kula da case ɗin Habib. Duk wasu bayanai na shaidu ya tattara a wayar Habib. Wayar Aisha da ta yaranta duk ya tattara su. Ya yi binciken da ya dace ya yi a kai. Aisha ta yi laushi sosai kuma ta yanke faɗar gaskiya. ASP Anwar ya kunna rikoda ya ajiye. Ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya kafin ya soma aika musu da tambayoyi. Shin, kin yadda kike kashe shi? Ni ce, amma ba da gangan ba ne. Barazana ce na niyyar yi masa, kawai zuciyata ce ta ɗebe ni na aikata haka. Ƙarya kike yi, dama kin yi niyyar kashe shi. Da ba kashe shi kika yi niyyar yi ba, da ba za ki je da bindiga ba, ba za ki yi ma'aikatan lahani ba. Hotuna da ya ɗauko ya watsa mata a gabanta. Na hoton kan Habib ne, kun masa abu, kun fasa mai kai. Haka ne? Haka ne. Waɗannan kuma ina kika san su? Ƙawata ce ta bani lambar su. Ga 'yan daba ne, manyan kuɗaɗe na ba su domin su min aiki. Jakar kuɗin ASP ya ɗauko ya ce, "Wannan ce jakar?" Eh, shi wancan na Minafa. Tsohon mijin Ummu ne, matar Habib. Na kira shi ne domin in saka ya keta mata haddi a gaban mijin nata. Duk me yasa kika yi hakan? Saboda rayuwa, saboda kishi. Riba mai kika samu da yin hakan? Shiru dai ta rasa me za ta ce sai kuka kawai. Ki raba shi da numfashinsa saboda kishi kawai. Ki raba iyayensa da shi, ga matarsa da 'yan uwansa da yaransa. Kuma ƙarshe an kama ki, ke ma kashe kin za a yi. Kuma san abin duniya ya saka ku aikata babban laifi. Sai ku jira hukuncin alƙali. Na ta'ala idanuwa zuru-zuru yake kallon ASP. Gaba ɗaya jiya duniyar ta juya masa baya. To shi wace riba ma ya samu ne? Tambayar da yi wa kansa kenan, amma ba shi da amsar tambaya a karan kansa. Haka aka gama rubuce-rubuce, aka saka hannu, aka kuma tura su prison kafin a saka ranar sauraron nasu. Sai a lokacin Aisha take nadama abin da ta aikata. Da furtawa kawai take yi, ashe abin bai kai zuciyarta ba. Barazana ce take yi masa saboda ta san yadda Habib yake tsananin son ta. Ko idanuwa ta rufe sai ta ga Habib kwance cikin jini. Kallon da ya mata kaɗai ya saka ta firgita sosai. Bata iya bacci yadda ya kamata ba. Gizo Habib yake yi mata. Kashe Habib da ta yi ne abu mafi muni da ta taɓa aikatawa. Saboda Habib bawan Allah ne. Safiyar garin Alhamis, Jama'ar Billiri suka ci karo da wani ibtila'i da ya faru da Alhaji Isa, ɗan kasuwa da ludayinsa ke kan damu. Kuɗaɗen da kowa ya san da yadda ya same su, har ma ana zargin shi wa ɗan uwansa kurciya, ya bar gida, dawar da bai yi ba kenan shi da matarsa. Alhaji Isa tun da ya samu labari ya zama da gudu don ganin da idanuwansa. Wuta ta ƙona komai ƙurmus, babu wani abin mamora, zuba ruwa ake amma kamar ba a yi. Baki hangam ya saka hannu a kayan tsuguna ya kurma ihu a lokaci guda. Kamar zautacce ya ce, "Komai ya ƙone, shi kenan tawa ta ƙare, komai ya ƙone, komai ya ƙone. Alhaji, Alhaji, kayanka da suka taho sun nutse a ruwa." Alhaji Isa na tashi ya cakumi wuyan yaron nasa da ƙarfi ya ce, "Kai Tanko, ƙarya ne, na ce ƙarya kake yi. Wannan sa hannun maƙiya ne da yin hassada. Ina, ba zan lamunta ba. Dama duk wanda ya ci dukiyar maraya sai ya gani. Gashi na yau ka ga sakamakonka. Dama ai ba guminka ba ne, kowa ya san ta yadda ka same su. Ka gode wa Allah iya dukiyar ya tsaya." Baffa ya faɗa ya yi tafiyarsa. Alhaji Isa ya yanke jiki kawai ya yi faɗi a wurin. Mami, da kin barta a nan ɗin ma ko don yaran nan, ba na so ta koma can. A'a, ba zan barta ba dakta. Ke kan kina da buƙata a kula da ke domin ki manta da wannan raɗaɗin. Duk da na san abu ne mai matuƙar wuya. Ina son ki fahimce ni, zamanta a nan ba zai bari ta manta da Habib ba. Ita kanta ba za ta saki jiki ba. Kullum tunaninsa za ta dinga yi. Daga nan sai kuka sai ciwo ya kama ta. Amma a can zan maida ta makaranta. Ƙila shiga cikin mutane ya saka ta ɗan samu sauƙin tunani barkatai. Ba na son tafiyarta, amma na san yadda kika faɗa ɗin haka ne. Allah ya ba mu ikon cinye jarabawarsa. Amin dakta. Yaushe za ku tafi? Ta ce a bar ya ƙarasa ƙarar sai mu wuce. Dan ASP ya ce ana buƙatar shaida ta dole. Shaida ta dole. To Allah ya ba mu nasara. Amin. Wayarsa yake duba da alamu lamba yake ƙoƙarin kira. Agogon hannunsa ya duba ya saki siririn tsaki. Ƙara masa kallo ne da kyau gani irin shigar da ya yi ta yi matuƙar yi masa kyau ya ƙara cika. Gashin kansa a murmurɗe baƙi siɗik sai sheƙi yake saboda ya sha gyara. Takalminsa ma abin kallo ne. Kana ganin Haidar kallo ɗaya zaka san Allah ya halitta a wurinsa. Ba fari ba ne sanan ba za ka saka shi a sahun baƙaƙe ba. Sai dai kalarsa mai kyau ce da kuma sheƙi. Laɓansa baƙi ne. Mota ce ta tsaya a gabansa baƙa. Tsaki ya kuma saki haɗe da hararar motar da wanda yake cikinta. Afuwa namijin duniya, hold up ne ya riƙe ni. Ka san ana gyaran tituna zagaye na yau. Cikanka bai ce masu ba, ya kuma sakin tsakin ya zagaya ya shiga. Kai da ina da kai ba ka da uzuri ɗan iska. Ba maka ma gwaninta ba da na baro matata na tawatar barka. Babu komai akwai lokaci zan rama. Wallahi ka fiye surutu Tahir. Ka bar ni in ji da abin da yake damuna mana. Yaya kake so na yi ne don Allah? Ya faɗa a ɗan hasale. Yi haƙuri, ya ƙarin haƙurinmu. Tahir, na ji zafin rashin Habib sosai. Da ce na karanta wannan saƙon da ya turo min a lokacin da ya kamata. Da ƙila na taho Najeriya. Da yanzu zan kai shi a duba shi sosai. Ashe ma kwanakinsa kaɗan ne a duniya. To ya za a yi? Ai ba a tara sani da Allah. Addu'a kawai za mu dinga yi masa, mu kuma duba bayansa. Shi ne kaɗai gatan da za mu yi wa Habib. Haka ne. Kotun za mu ko gida? Kotu. Me yasa? Tambaya ma kake Tahir? Ba na so ka je ka yi wani abin da bai dace ba. Na san halin ka sari za ka iya shiga hurumin hukuma. Ba zan yi ba. Za ka yi Haidar, kai ne fa. Ba zan yi komai ba. Amma ina son ganin fuskokin makasan ɗan uwana. Tahir bai kuma cewa komai ba. Kotu. Bayan gama zayyano laifukan da ake tuhumarsu da shi a gaban alkali, aka saka su a witness booth suka tsaya. Dama ba su ba wa hukuma wahala ba, kai tsaye suka amsa laifukan da ake tuhumarsu da shi na kashe Habib. Kotu ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari na rai da rai tare da aiki mai tsanani. Mahaifiyar Aisha da 'yan uwanta suka dinga kuka. Mami ta rungume Aisha wadda ba ta cikin hayyacinta ma. Ta yi tsaye kawai tana bin kowa da kallo kamar zarare. Aisha, ba ki kyauta mana ba. Kin jawo kanki baƙin tabo. Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawar. Momi, son sa ne ya min yawa. Wanda rabuwa da shi ya haifar min da baƙar ƙiyayya. Kishinsa nake, ashe zan iya? Ba kya son sa munafuka. Me ya miki? Me yasa kika kashe min amini kuma ɗan uwa? Shin kin san da kin yi haƙuri ma shi lokaci yake jira? Haukanki bai saka kin lura da ciwon da yake yi a tsaitsaye a ɓoye ba, amma kika hallaka shi? Tur da mata irin ki Aisha. Hannayenta biyu ta haɗe wuri guda ta saki kuka ta ce, Haidar ku yafe mun. Jiya kamar ya bangaje ta ta kifa ƙasa, ya yi ta duka kamar Allah ya aiko shi amma babu dama.
Bai san na Ta'ala ba, haka ya saka ya kira sunan da ƙarfi. Waye na Ta'ala a cikinku? Ya tambaya shaƙe da toka. Baki na rawa ya ce, Ni ne na Ta'ala. Wani irin kallo ya yi masa sai da ji hanjin cikinsa kamar za su faɗo. Ya haɗi yawu da ƙyar. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin da nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.